أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجمع جميع أذكار الذاكرين وجميع الصلوات المصلين، واجعل لي جميع أذكار الذكر وجميع الصلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أبحر الكاملين عدد ما في علمك يا ربي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau 27 ga watan biyu, haihuwar Isa alaihi salatu wassalamu 2026, wanda ya daidai da 10 ga watan Ramadan, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447. A ci gaba da karatun wanda aka saba yi a wannan masallacin babbar zawiya ta Ogere mai albarka a tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata, watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya saba ba mu gudunmawa da dukkanin taimakonsa. Har yanzu muna ci gaba da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba mu gudunmawa da dukkanin taimakon da muke buƙata a gurin shi don matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mala ya ji ayat cewa walau annahum amanu wattaqaw lamasubatan min indillahi khairan ko ya ce law kanu ya'lamun. Malam ya ja aran ya ja ayar da yake cewa walau annahum amanu wattaqaw lamasubatan. A baya yayi magana a ayoyin da muka magana kamar ayar sihiri da ayoyin da alƙawalan da aka yi da su da komai. To ka ji wani adalci ko kuma ta rahama ta Allah. Mutanen da an gama tsine musu, sun gama lalacewa, sun gama komai, amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala ƙofar shi buɗe take, la taqnatu min rahmatillahi. Duk irin saɓon da kawai wa Allah yawa Allah, komai girman saɓon, duk girman shi, in dai mutum ya je ma Allah a matsayin shi ya je mai ta'iban, ma'ana taubatan nasuha, to Allah a shirye yake zai karɓi tuban mutum. Kaji ya ce mutanen da suka yi tsahi, sun yi bautar ɗan maraƙi, sun kashe annabawa, sun yi mai duka, sun ƙaryata Altaura, sun ƙaryata Alƙur'ani, sun ƙaryata komai, amma ya ce walau annahum amanu wattaqau, da za su dawo fa su kasance sun yi imani, kuma walau annahum amanu, Allah ne, saboda shi Allah baya da mugun abu, Allah baya da mummuna, dukkanin komai na Allah aslahu ne. Ma'ana me? A kai ɗan adam kake ganin wuta illa ce gare ka ko menene, an yi ta ita ma boyar Allah ce subhanahu wataala. Yanda aljanna take boyar Allah, haka ita ma wuta take boyar Allah. Yanda ake samun sakamako mai kyau wurin Allah subhanahu wataala, haka ake samun sakamako akasin haka, wal iyazu billahi, wajen Allah subhanahu wataala. Ma'ana tubarsu, imaninsu da Allah, sai imani da Annabi Musa da littafan da aka saukar suwa da Allah subhanahu wataala, da kiyaye wasu abin da Allah ya haramta musu, kuma jin tsoron Allah, to wallahi lakana shi yafi alkhairi min indillahi, daga wannan abun da aka gurin wanda aka gurin Allah in ba su tuba ba. Ma'ana abin da aka gurin Allah in ba su tuba ba, fushin Allah da narkon Allah da azaba Allah. To kuma in sun tuba, mi a gurin Allah? Rahama Allah da gafara Allah da kuma afuwa ta Allah. Kaga ashe da akasi, ma'ana da alkhairi a gurin mu da kuma akasin haka a gurin mu, duka a gurin Allah yake subhanahu wataala. Law kanu ya'lamuna, da sun kasance su wannan mutane. Na'am, mu je gaba akar muka.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. A wannan ayat Allah subhanahu wataala yake kiran ya ayyuhal ladzina, ya ku wanda kuka yi imani da la taqulu ra'ina, kada ku ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Za mu fassara ta, za mu dawo. Wa qulu unzirna, sai dai ku ce ya ma'aiki ka kiyaye ko kuma ka dan jira mu, wasma'u ko kuma ka saurare mu, Walil kafirina azabun alim, haƙiƙa kalmar azaba ta tabbata ga kafiri kuma mai raɗaɗi. A wannan ayan malamai sun ce asbabun nuzul ɗin wannan ayat, Yahudawa suna zuwa, ma'ana Larabawa suna kiran ya Rasulullahi ra'ina, amma a wannan kalmar a gurinsu, saboda kowa ana kallon shi me yake nufi. Ma'ana in ma'aiki ya kawo musu, aka zo da wahayi, yana koya musu Alƙur'ani ko kuma wasu dokokin Allah subhanahu wataala. To ka san shi nashi ilimi ba irin nasu ba ne. Shi na namu muna da buƙatar an ka faɗa maka aya ɗaya ka biya ka iya, a sake ƙara maka. To sai suna ganin, sai suke kamar suna cewa, ya ma'aiki, ɗan saurara mu iya wannan sannan a ƙara mu na gaba. Da kuma kowa san da ma shi addini haka ya faru, saboda ba lokaci da aka sauke shi ba. Za ka ga dokokin addini wannan, ma'ana shika-shikan musulunci guda biyar ɗin, ba wai lokaci da aka tabbatar da su ba, tsakanin wasu da wasu akwai shekaru. Don kaga har aka koma Madina ba wai an gama complete ɗinsu ba, tana tsakanin aikin hajji da fara annabta ya kai kusan shekara 20. To ashe kaga ba lokaci da aka sauke su ba, saboda kusan hajjatul wada'i ɗin nan da aka yi wannan aikin hajjin, to shekara bata dawo ba. Ma'ana sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana rayuwa irin wannan tamu, aikin hajji bai same shi na gaba. To kai suka cewa, ya Rasulullahi, dan jira mu gama mu haddace ko mu iya sannan a wuce gaba. To sai su kuma Yahudawa sai suka ga to ai sa'a ta samu, ashe suna ganawa suna zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To ai ga kalmar da za ta fito a ƙarara su yi amfani da ita. Ma'ana wannan kalmar da Laraba suke kiran ma'aiki da ita ra'ina, to su kuma suna da ita a yarensu na Yahudanci ko Sirniyaniyanci. To za su yi amfani ita kuma a gurinsu can kamar zagi ne, ko sahuhu wal iyazu billahi, ko wawa, ko dai wani abu mai kama da wannan haka. To a sai suka ce to ai sun samu dama inda za su yi amfani da wannan ayat su zaki ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai Sa'adu ibn Mu'az. To shi na jin yaren su. To a'a, sai ya ji sun zo su wata sun ce haka, kawai sai ya ce musu a'a. Suka ce a to ai ku kuna cewa. Yace to ku kun san mun san, ma'ana kun san mu yanda muke nihi da kalmar nan, mu ma mun san yanda kuke nihi da kalmar nan. Wallahi kuna sake maimaitawa kan kana ƙasa. Ah, to ya kana cewa ku kuna cewa mu muna cewa. Su Larabawa masoya, ma'ana sabon ma'aiki, suna faɗin ra'ina ta hanyar ɗan saurare mu. Ra'ina ko ya ayyuhal ladzina la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u, ma'ana ɗan saurare mu, mu ɗan haddace wannan ko mu iya wannan sana'a. Su kuma suna cewa ra'ina amma din zagi. To a shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a tafiya irin tashi, a matsayin shi a gurin Allah subhanahu wata'ala, ba irin kowane irin mutum ba ne. Kaga a wannan ya faɗi wannan kalmar a gurin shi shi yabo ne, wannan ya faɗi kalmar a gurin shi shi kuma zagi ne. To gudun kada ta kasance mutashabihat tsakanin har a kasa gane waye mai gaskiya, don har abada dai an san duk sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu wata kalma ta wasa ma tsakanin shi da manzon Allah, ballantana ma abin da shahi haka. Kana ji ma sahabbai suna faɗa, sai su zo su zauna gurin ma'aiki su tahi ba san wani kalar kaya ya sa ba, saboda tsananin kunya da biyayya. In suka zauna ka annahu da'irahum ala ru'usihim, kamar tsuntsaye ne a saman kawunan su. Ka san da aka ci tsuntsiya tsama kanka, an ce kakka motsa ya tashi, kai ka san bayan za a yi maka motsa balantana ya tashi. To haka suke yi. To ashe kaga wannan kalmar tabbas su ba ita suke nihi ba. To amma duk da haka sai Allah ya tattara ce to da ku da kuke nihin yabo da waɗanda suke nihin zagi, duka wannan kalmar an cire ta a maganar mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a wancan Yahudawa ne, walau annahum amanu wattaqu lamasubatan khairan min indillahi ko law kanu ya'lamuna. Ai Yahuda suke wannan abun. To sai aka zo da wata aya kuma wannan kalmar Yahuda suke faɗi, amma sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Su wancan kafiran ko magana su ba ai ba, saboda su Yahudawa ne, ai ba su ma isa ai magana da su ba. A'a, sahabbai aka ce to wannan kalmar kuma daina yin ta, mu ji wanda zai sake kenan, in ji Allah subhanahu wataala, wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Me yasa Allah ya kawo kalmar kafirina azabun alim akan wannan kalmar? Ashe komai sallarka, komai azuminka, komai zakkarka, in dai har Yanda su Yahuda suke kallon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kai ma haka kake kallon shi, to walil kafirin azabun alim. Ba amma zo walil munafiqina ba, ko kuma a'a mufsidina ba, ko kuma ma'ana duk wani nau'in sabo sai aka cire kawai, a'a, kawai kafirci ne kawai. Kuma wannan kalma, wannan ayat, akwai ayat take tabbatar da ita a suratul Tauba, inda Allah yake cewa qul la tusaluna ko?
Amma ajramna.
A'a, ba wannan ba. Ayan da a cikin suratul Tauba kan dan wani ai qul la tusaluna amma ajramna tana can cikin suratul Rum ko kuma Luqman. Kan dan wannan ayat, ayoyi biyu ne a gurin Alqur'ani wanda suke magana akan wannan, wanda shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama dukkanin abin da ya shahe shi, inda shi ya shafa, to ba magana wai wani gani gani ko ba, a'a, zaka fito alihinka kawai. Sunan wani abokinmu, ma'ana gemu da gemu, dole magana guda ce kawai, ba wani kauce kauce. Ita ce in kaya, ma'ana shi Allah ai ya sani in ita kake nihi. Kuma wala yas'alunahum yaquluna inna ma kunna nahulu wa nal'ab. Ayar da nake son in kawo, farkon ta mata gagara. Ayar da nake son in kawo, yake cewa an ka tambaye sai ka ce a'a, sai Allah subhanahu wa ce a cikin Alqur'ani, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Yace Allah da manzon Allah da ayoyin Alqur'ani kuke wa isgilanci. Ana maganar musulmi fa. La ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum. Kaga wannan aya ita take ta isbatin din wancan ayat na cewa haƙiƙa mutumin da yayi isgilanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba fa ya sannan ba, har yanzu, to a'a, qad kafartum ba'da imanikum. Mutum ya kafarta, mutum imanin da kai na sallar ka na azumi ina ba zai cece ka ba, yanzu ka kafirta. Menene kafircin ka? Saboda kayi izgilanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Alƙali Iyad mai Ashafa radiyallahu anhu ko rahimahullahu alaihi, shi yake cewa ba ma wai abin da ya shahi janibin ma'aiki ba ko kayan jikin shi ba, a'a, jaki wanda in naka ne ko nawa ne, kwaman jaki ne, a kashin jakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi wata kalma akan shi, a gurin Alƙali Iyad kayi ridda, kuma za a kashe ka, kuma riddar da babu tuba a gurin Alƙali Iyad. Ka kalla fa, ba fa Allah ya yi magana ba, ba sab a'a, wani masoyi daga cikin sahabbai, ba ma sahabi ba, ya kawo wannan. Duk wanda suke ma'ana suka taso da gidan sufaye sun san dai littafin Ashafa, wanda yanzu mutum ya je a Kano to da wahala ka samu wasu ma a zawiyoyin, a ba ma tafsirin ake, ita ma ake karantawa, saboda littafi ne wanda Allah ya keɓance shi da albarka. Kuma duk littafin, duk inda wannan, duk gidan da littafin ne yake, in Allah na ba za a yi talauci ba, saboda abubuwan da ya tara na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. A nan Allah ya nuna mana taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ma'ana taɓa wani abu wanda ya shahe shi, ko da wai da wata manufa ne kake, a'a, ko da ba da wata manufa ba ne, in dai zai ta zo mutashabihat, Allah bai yadda ba. Kuma sai aka sa kyaure aka yi magana haka. Kuma kaga za mu gani dutta da sahabban da suke mu'amala da ma'aiki da sauran jama'a da kowa, a'a, in dai ɓarayin shi ne, to Allah baya daga kafa. Allah subhanahu wataala kowa ya san ana ce mishi as-saburun, shine karken haƙuri, alhalimun, saboda as-saburun da halimun suna da bambanci. Shi as-saburun zai iya ma bayan kayi ka nemi afuwa ya yahi. To halimun ma shi ko kayi bai ma san kayi ba, ana akan ma ya ma yahi bai ma san kayi ba, ana kiran Allah halimun din. Amma duk da haka, in kana son ka gane cewa wannan sunan nakin Allah na aje su bai aiki da su, ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Anan Allah ba aikinka suna nuna taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. A duk saɓon da mutum ya yi, kowane irin saƙo ne, komai girman shi, in dai ya zo mu Allah a matsayin mai tuba, to Allah zai gafarta mishi. Haka kuma in mutum ya yi saɓo, ya zai samu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya tuba, kuma Allah zai gafarta mishi. Amma fa kan mu manta, saɓo wanda ya shahi Allah ko wani mutum na daban. Amma in ya shahi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba wai ka tuba ba, a shi ma ma'aikin ma ya nema tuba, Allah ba zai karɓa ba. Shi ma ma'aikin da kanshi ya neman maka tuba a gurin Allah, in dai abun janibin ma'aiki ka taɓa, to wallahi Allah ba zai karɓi tuban ba. Kada mu je da nisa, a suratul Tauba, a Abdullahi dan Ubayyu Ɗansa sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rashin lafiya na ajali. An ce a wani ruwaya ya zo ya ga ma'aiki hatta da zanin shi, ko an ce wani bargo haka nashi, ya ba da aka rufe shi. Ka kalla fa jinin jikin abin da ya taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama fa, ko ma'aiki zo ya mai sallah, ya fita zai mai sallah. A wani ruwaya ce ya mai sallah, a ruwaya a'a zai ta yi, Allah ce a'a, la taqum fihi abadan. To amma duk da haka Allah yake ga ma'aiki neman mai tuba yake, neman mai tuba yake. Ka kallafa bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waliyi daga cikin wali aka cewa a'a, wala in sa'altahu la adaitahu wala in ista'azani la azantuhu. A'a, shi ma in ya ce ma Allah yayi, Allah zai yi, kuma in ya ce Allah kakkai, Allah ba zai yi ba. To balantana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ce kai, ai hutun da kai aka taba, astaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu laha, zalika bi annahum kafaru bi ayati Allahi wa rasulihi wallahu la yahdi qaumal fasiqin. Allah yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko za ka neman musu tuba, kai ko ka ci gaba da neman musu, kai ba tuba ba, kai ka neman musu tuba so 70, so 70, to falan ya gafira. Allah bai ce falan ba da mimun ma'ana min arab, falan da nun arab. Muna cewa larabci suna ce in kaga lan ta zo, shi ne so Yahuda suka ce lan yadkhulul jannata, falan ya gafira Allah, Allah ce ba zai taɓa gafarta mishi ba. Me yasa yayi? Zalika bi annahum kafaru bi ayati llahi wa rasulihi wallahu la yahdi qaumal fasiqin. Menene laifin su? Me laifin shi? Duka izayar shi ta taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ka kallafa ba kafirai ba, a'a, mutum ne fa yana sallah, dukkanin ibada ba wanda yake kai, ba shi ba, har yaƙi ma Abdullahi dan Ubay ya taɓa zuwa ya bi ma'aiki sallah, a yi komai da duk abin da aka ke gani cewa mu dan adam yana yi ya samu su kusanci da Allah a aikaci fa, to Abdullahi dan Ubay yayi. Amma da yake a zuciyar shi akwai dan wani gani gani na manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya cewa wallahi ko zaka neman mai tuba so 70, wallahi ba zan gafarta mishi ba. Ka kalli girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ce la taqulu ra'ina wa qulu unzurna. In dai ma'aiki zaka taba, to a'a, a wannan wurin da ibadarka da tubarka da komai aikin banza ne. Saboda menene? Shi Allah baya da kamar shi. Kana aika cewa ma Allah inda ya ce kullu yawmin huwa fi sha'anin, to zaka ce a'a, a wannan kawai Allah baya abin da yake yi bayan abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin rayuwa ta ɗan adam ta halittar da Allah yake yi, to duka a'a, shina yin ta ne duk manzo sallallahu alaihi wasallama. A za mu gani irin dai ibadu, ba ma naka ba nawa ba, ibadu na annabawa, na sahabbai, waɗanda a halittar da Allah subhanahu wataala, in ka cire mala'iku, ka cire annabawa, to ba kamar sahabbai matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Amma sai sahabbai suka ɗan yi wani abu wanda kuma ba wai da ba da buƙatar ma'ana wani abu ba ne wanda kamar in mu ne yanzu mu ai ba komai ba ne. An zo a lokacin za a naɗa wasu mutane jarumai, akwai Kakao ibn Ba'abadi, akwai wani wanda ban riƙe da sunan shi. Sai ɗaya daga cikin manyan manyan sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanin su ya ce, ma'ana mutane ba su cika son kawo sunan nakin ba, amma dai waɗanda sahabban suka yi kowanne sahabbai matsayi a gurin Allah, suka yi kowanne sahabbai girma a gurin, saboda alisahi da su zaka fara, ko kana so ko baka so. To wani sai ya ce a naɗa wani, wani sai ya ce a naɗa wani, sai wani ga to ai na ce na riga ka na ce a naɗa wani, to ai wani ya yi cincinta a naɗa wani. Ka saboda shi Kaka'u, abin da sa ɗaya ya ɗauki Kaka'u, Kaka'u yana da wani kwarjini wanda wata rana Khalid bin Walid ya tafi wurin yaƙi, sai ya rubuto mu Sayyidina Abubakar takarda ya turo mai mutum 1000 saboda yaƙin yayi zahi. To da Sayyidina Abubakar ya tashi, sai ya ba da Kaka'u kawai shi kaɗai. Sai yake cewa ya zan ce ka turo mai mutum 1000 ka turo? Ya ce ai Kaka'u da ka gani, ko kuwa Kaka'u yayi sai ta kai nauyin mutum 1000, balantana yaƙi. To kaga shi ya san sirrin shi kenan. Sai ya ce a naɗa shi, sai ɗaya ya ce a naɗa wani wanda ba shi ba. Sai to ya kana ja da ni akan kuma ga wannan? To eh, haka fa kawai sai manzo, sai alƙur'ani yanzu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyya. Ma'ana fa kaga su duka suna kotun ne akan abin da ya shafi jihadi. Duka kowane suna ganin in an kasawa ne tafiya ba, ma'ana an fi nasara. Kaga ba suna magana akan karan kakansu ba. Sannan kan mu manta, wa'annan mutane duka sun halarci yaƙin Badar.
Kuma an sani ba a hadisi ne ingantacce, duk mutumin da ya je yaƙin Badar, duk aikin da zai aikatawa yayi, wallahi dan aljanna ne ko yayi, saboda ya samu wani certificate, an rige ai mai certificate. Duk aikin da zai aikata ko mai ne ne, to shi dan aljanna. Wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kan ji Allah ce an tahabbada amalukum wa antum la. Allah yake cewa wallahi za ma'ana kuma aiki in za a bata, ba fa aiki irin nawa ba, ba aiki irin na malaman mu na shehunan mu ba, aiki wanda daga aiki ne sai aikin annabawa, amma Allah ce zai bata. Kuma a janibin annabi, shi aikin da ake batawa za a yi mutum makarun lahi hafi. Shi makarun lahi ɗin nan, da ma inda wai na zahiri ne, to da gani ka sani. A'a, sai a batar da mutum amma bai gane ya bace, balantana ya tuba. Malamai suka ce duk lahin da mutum yake yi, in ka gama bai gane laihi ne, to Allah baya da buƙatar wani mutum ya tuba. To a'a, an batar da aikin shi, an bata aikin shi. Kuma duk Alƙur'ani in ka ji an ce an bata aikin mutum, sai in ya shirka. Amma in ba shirka kai ba, ba za a bata, saboda ya ce wal la in asharakata la yahbadanna amaluka. Amma fa kawai ba ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, ana nihin dai a duk wanda ya shirka za a bata aiki. Nan ne kada aka ambaci cewa duk mutumin da ya yi shirka za a bata aikin shi. To kuma ga an ce an bata aiki, to sai wanda shirka. Amma mun nan sahabbai ne fa aka cewa za a bata aikin su saboda sun yi wani abu wanda kuma a gurin su dukkaninsu suna ba da goyon baya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu gani saboda matsayin shi a suratul Ahzab, an sani ne duka matan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka aura aka yi yanke yanke, aka yi dafe dafe, aka yi walima, aka kashi kuɗi irin Zainatu binti Jahashi. Bayan an yi aurenta, an yi komai, su sayyidina Anas bin Malik, su sayyidina Abdullahi dan da sauransu suna ɗiba mutane haka, kamar a ɗibi ma'ana kamar irin mutum goma goma haka, ana shiga gidan mai gida ana cin abinci. To kai ka sani yanzu ko wani abu ma'ana masoyinka ka je gurin shi, ai baka san tashi sai dole. To in suka ci abinci, makin su fito sai su zauna, wasu su hito sai a to gidan kuma ya rige, kamar a ce in irin gida na sai a ce kamar ya cika. Shi kuma saboda zaman fira ga kamshi ga daɗi, kuma ga an cewa gidan manzon Allah kake zaune. To kaga ai ba mai sai to sai dai a koro ka wallahi, idan ya ma sai aljanna daɗi, kowa ya sani, saboda ma'aiki ne. Ita aljanna ma in ba ma'aiki a cikin kango ne. To sai Allah ya ga to shi ma'aiki a gurin shi kamar yana son su fita, amma saboda akwai kunya, sai Shehu Mushe Ibrahim yake ce yana jin kunya fiye da amarya ta dafa, ba irin yanzu ba, amare yanzu suke rawa da iyayen mazan su wajen tunda an yi aure. A amaryar da wadda za a kawo cikin lulluɓi ke ta yi sati wasu ƴaƴan gidan ba su ga huskarta ba. To ya ce ma'aikaci yana jin kunya mutane fiye da amarya sabuwa da aka kawo gida. To amma duk da haka ne sai dan ji a jikin shi kamar yana su. Allah yake cewa to ai wannan aiki na ne, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyin ko ghayra nazirin ila da'ami ko ghayra nazirin. Yake cewa kada ku shiga gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ku zo wajen ci abinci sai an kira ku, kuma an kira ku bai za da kaltu, idan kuka ci ku ci abinci to fantashiru, ku fita. Ƙarshen ayan ma cikin ayan, a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai sarakunan shi guda biyu. An san dai ko ba zumunta komai, in kan ba mutum ya, to wannan gidan bai da shamaki a gurinka, saboda da ita ƴar taka da kuma matan shi kiyoshinta duka sun koma ƴaƴanka. To kuma haka in ka auri mace, ma'ana ka auri ƴan mutum, surukarka da ƙawaye da kiyoshinta su ma suka sun koma sarakunninka. Kaga kenan akwai sahabi biyu wanda suka bashi, akwai sahabi biyu waɗanda suka karɓa. Amma duk da su sai Allah bai yake cewa ya ma'ana wai za su altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Idan za ku tambaye su wani abu ko mai ne, ba ga kan cewa kai Abubakar wannan yakka ce Aisha radiyallahu ta'ala anha, ko kuma Umar kai yakka ce ma'ana sai tana Hafsa radiyallahu ta'ala anha, ko kuma kai Aliyu sirikinka ne, ko kuma kai Usman sir, a'a ba ku ba, kowaye in za ku tambaye matansu wani abu, to ku bari ku tambaye su a cikin shamaki. Ka yi sallama, ta sa kayanta, ta yi komai, sannan ka tambaye ta, ba wai ka zo ka faɗo mata don tana mamanka ko kuma surukarka ba. Saboda kada ka yadda ka cuci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kai wala bayan wannan ayar da Allah yake cewa bai za su altum wannan mata an fasalu hunna min wara'i hijabi, kan dan wannan ayat A ƙasa da wannan ayar, ba nesa ba kaɗan, akwai wani mutum wawan wawaye. Wata rana ya zo ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune. Ma'aiki yake cewa, ya kalle shi tahe, sai yake cewa, "Kai, tur da wancan mutum." Sai kuma ya shigo, sai na Aisha ta ga ma'aiki ya cire, ma'ana kamar a ce mayafin shi ya shi, ana ta hira mai daɗi. Aisha ta yi mamaki, "To kai ka ce wancan mutum kaza da kaza, amma kuma na ga ka zo ka tarbe shi." Ke ce, "Eh, ai irin waɗannan mutane ana sakan musu huska ne ko dun jin tsoron sherin bakin su." Ashe dun kaga mutum ka tabbatar da macuci ne wanda zai iya ɗauki wata magana ta kai ga wani wuri, a kana iya ka basan da shi, ka canza yaren, ka canza zancen, har ya gama samakin shi ya tafi saboda sirrinka. To amma da yake mutumin wawa ne, ya mahi wawayen wawaye, kuma ya hi mahaukatan mahaukata, ya hi jahilin jahilai. Ana zaune sai a zaune da shi da ma'aiki, sai ya ga Sayyidatina Aisha, sai yake ce ma'aiki, "Wai wannan wace ce?" Sai yake ce, "Aisha ce iyalina." Sai yake ce, "A to ai ka bani ita, ina da wata ta hita kyau in baka." To kaga wannan inda za mu fahimta, a'a, mata annabi fa, wanda Allah ya daura auren tun a sama, aka zo mai Jibril zo da hotonta, matar shi ce wadda in ba din shi ba, ba za a halice ta ba. Wai amma mutum saboda hauka wai ce, a'a, wai ka bashi ita, yana da wata ta hita kyau. To ai ka ko sha ta ce, in ka ji mutum ya ce wai ai hurhure ta, ya rena nashi ne. To sai kaga wannan ya yi wawaye. Sai Allah ya ce to ai in dai wannan, sai haɗa da wannan ayan da wannan. Bayan wannan akwai wani sahabi wanda ya kullace, aka ce a zuciyan shi, shi ba abin da yake fata in ma'aiki ya yi wafati ya auri matarsa, ita ce Aisha. Kusan da ma a jerin matayinsa ta yi ƙananun shekaru. To duka sai Allah ya haɗe gaba ɗaya, ya haɗe su. Allah ka ce, "Wa ma kana lakum an tuzu rasulullahi," baya kamata gare ku cuci manzon Allah. Ma'ana yin kullata wannan abun a gurinka cutan manzon Allah ne kai. Ma'ana kamar sahabbai ba su gane ba, sai ce kai, "Wala an tankihu azwajuhum abadan," kada wai mutum ko bayan, ko da ma'aiki ya saki mace ka aura, kai ko bayan rasuwar shi an rige an saki aure, sai dai ka hakura. "Wala an tankihu azwajuhum abadan," kada ku kuskura, ba ma wai ka ji ka kudurta cewa za ka yi aura ba, a'a, ko bayan ya rasu, yana rai ma kanka aura, kuma baya nan, abadan, har abada ma haka aura, saboda matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Za mu ji a cikin ƴan uwansa, ƴan uwan iyayensa, wanda ya je ya yi kira a zuwa a musulunci, sai da aka tara, sai ɗaya yake cewa, "A alhaza da abtana?" Ya ce, "Wai akan wannan ne kake kiransu?" Sai yake ce mishi, "Tabballaka." A za mu gani duk ayoyin nan, malamai suka ce ai duk surorin nan an ce qul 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 qul, ma'ana qul a'udhu bi rabbil falaqi, bi rabbin nas, qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafirun. Amma da yake ma'aiki aka taba wannan, ma'ana personality kan karan kan shi ne, Allah bai ma ce qul ba, kawai ce tabbat yada abi lahabi wa tabba, ma agana anhu maluhu wa ma kasaba, sayaslan naran zatal haji. Wa aka taba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kana taba shi, Allah baya da haƙuri a wannan wurin, kuma ba zai ɗaga ƙafa ba in dai janibin shi ne. Saboda shi yanda ma'aiki yake a gurin Allah, mu'amala shi da shi mu'amala ce wadda ta fi hankali hankali ma ka tsayawa ka auna. Aisha take cewa ita tana ganin Allah ma ba abin da yake mara aka ilahuka illa menene, illa fi illa ba, ma'ana muna ganin Allah subhanahu wataala baya buƙatar komai, ma'ana ba komai ke, sai dai yana gaugawa. Sawaru fil hawaka, gaugawa me kake so yayi maka? Ita tana ganin ai duk abin da ma'aiki yake so, a kandan ma ya faɗa haka Allah yake masa. To kuma abin da baya so kuma ma'aiki, shi yasa ma mutane suka fahimci cewa wancan hadisin da aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah abubuwa guda uku, ya ce kaza da kaza da kaza, wanda malaman mu su ba wuce kama maimaita hadisin ba, wai Allah ce wai ba zai yi masa ba haɗuwa, ma'ana rabo kawuna shi da al'ummarsa. A'a, ai Allah, manzon Allah bai taɓa neman Allah a wacce bai zai masa ba, bai taɓa ba. Sai dai akwai ƙaddara ta riga fata. Da duniya sun kuma mutanen ƙwarai duka duka, kowa ya yi aiki na adalci, ya yi aiki na musulunci na shiga aljanna, to wuta wa za a bata? Allah adili ne, ba zai halicci mutane kawai saka su wuta ba, sai dai da halayensu. To kaga saboda wancan wutar da aljanna kuma an rige an yi, to babu dama kuma a zo a ce duka an gama wannan. Tunda in aka sa su aljanna, to ita wuta ba a sa ba a yi mata abincinta ba, to menene nata?
Ko kuma a'a, shin za a halicci wasu mutane waɗanda ba su yi laifin komai ba a saka su wuta? Ashe wancan ne aka ce wai Allah, manzo Allah ya roki ma'aiki, ma'aiki ya ce ba zan yi ba. A'a, malaman ba su taɓa yadda da wannan maganar ba. Ko dai hadisi ne ba a fassara daidai ba, ko kuma yana buƙatar tawili. Dan za ka ga dukkanin hadisai abin da shi ma'aiki san malamanmu suna mai tawili, ko kuma su juya abin, shine tawili. Akwai hadisin da ɗaya daga cikin sahabbai wata rana yake cewa, ya Rasulullahi, mun san yadda muke ibada, ka koya mana muke, amma ba ka koya mana yadda muke yabonka ba, ma'ana yadda muke maka salati. Wasu na danganta hadisin daga Habibun Zaidin. To aka ce ma'aiki sai yayi shiru, bai ce komai ba. Can sai har sahabbai suka ce, da dai mun sani, da ya sani da bai wannan tambayar ba. Ma'aiki ne zai ga mana zaka yabe shi, wanda yake cewa shi bai sani ba tsakanin shi da Musa, bai san wanda ya yi wani ba. Bayan an yi mutuwa an tashi, sai ya ga Musa makalkale a al'arshi, to bai sani ko Musa ya riga shi tashi ko bai riga shi tashi ba. Kada ku fifita shi daga Yusuf bin Matta, kada ku fifita shi da ko ga sunan dai yake ta faɗawa. An ce wane ne akramul nasi? Yace zaka Yusuf Karimi ibn Karimi ibn Karimi ibn Karimi. To kaga duk da haka ai kaga Yusuf jika ne na Annabi Ibrahim, amma ba ma Yusuf ba, Yaqub ba, a Ibrahim ma bai kai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba, amma yake cewa wai shine Karimi, ai shi ma zuriya Annabi Ibrahim ne. Amma duk da haka ya ki faɗi. A saka mai sai ce to in za ku yi salati, ku min salati irin salatin Ibrahimiyya. To wannan salatin sai wasu ka ɗauka tun na har ma'aiki ya ce a yi mai irin shi a ƙwaƙwalwa irin tasu da karatu irin nasu, sai suka ɗauka to ai da akwai salatin da ya yi wannan da shi zai ce a yi mishi. Na san ko yanzu a nan ga malaminmu nan, malamin mai tasiri, kana ce mishi akar maka malam, zai ce maka almajiri, kai tsaye zai ce maka shi almajiri. Duka malaman mu haka suke waɗi. Yau na tabbatar da ba zai kira waya ba gida ya kira wani abu ya ce a ni ne Malam Muhammadu mai tasiri, ba zai faɗa haka ba. Sai zai ce a shine Muhammadu. Amma kaga menene, sai dai kai kuma kaga mutum ya gaya maka shi wani suna na matsayi kamar ma jahilci ne. Ma'aiki ya ce to kai mai irin salatin Ibrahimiya. In ka auna salatin Ibrahimiya, ma'ana Ibrahim da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yanzu wanda suke da wayo aka yi zaɓe 2015, to sai a ce yanzu kamsila yana fighting ɗin ya yi zaɓe, ya zo ya yi foto, ya yi komai da komai, ya tsaya. Sai ka ce wani Allah ya sa ka samu ƙuri'a da jama'a da rinjaye irin yadda shugaban ƙasar 2015 ya samu. Kaga wannan fata ce kake mai, saboda shi kamsila yake takara, ya samu ƙuri'u sama da miliyoyi, rinjaye da jama'a waɗanda ba a taɓa samu ba a Afirka misali. To kaga kana cewa Allah ya ba wani rinjaye irin shi, mista kake mishi magana wannan, saboda kana mai fatan ya kai abin da lalle ba lalle ba ne ma ya samu, tuna shi ai kamsila ne, amma kuma ya samu ƙuri'u irin na shugaban ƙasa, amma bakin yabo kai masa. To amma yanzu a shugaban ƙasa yanzu 2027 ɗin nan za a fito, sai ka ce ma ɗan takarar shugaban ƙasa wani Allah ya sa ka samu ƙuri'u, a yi addu'a, ya zo za ce kai mishi addu'a, an yanka menene shanu da komai, an yi aiki, ka ce Allah ya sa ka samu rinjaye, ka samu ƙuri'u irin na kamsila. Dan girman Allah ya ban shi kai ko zagin shi kai? Zagin shi kai. To yanzu ka ce wai Allah ya wa manzo Allah salati wai kamar yanda ya wa Ibrahim, ya yi mai rahama kamar yanda ya wa Ibrahim, wai haka kana kallo a haka wai ka ɗaga ma'aiki? A'a, ka dai salati a matsayin salati ne ko da ko ne siga, amma kakka ce wai wannan yabon manzon Allah ne kai. Ba za ka haɗa Annabi Ibrahim da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ko a littafin masu ɓarin haka a malamanmu sun faɗa, wanda yake ma'abuci wanda suka ɗauka mai ilimi, duk hadisin da bai inganta ba ingantacce ba ne. To shi a littafin shi ya ce ba wata hujjar da za a ce, ba wata hujjar za a ce wannan hadisin, wannan salatin shine mafi girman salati, babu. Ya ce baka da hujjar za ka kawo haka. Wani malamin mu yayi dogon bayani, ya ce in ma wannan ne sai ka ambaci hadisin da ya kawo salatin Shafi'iyya, kullum ma zakarka fi zakiruna wa gafala bihi an zikril gafiluna. Suka ce sai dai ka ambace, saboda shi kuma wancan salatin yahi na Ibrahimiyya, ma'ana yahi shine ma'ana kamar a ce present continue, saboda ka ce Allah ya wa manzo Allah salati Dukkan sadda mai salati yake salati da dukkan wanda baya, wanda baya, kaga kenan ba wata rana zai yanke. To ya ce in dai haka sai ai sai a ce wannan ma yafi wancan. Ashe duk muna salati namu na wanda muke yi, to ba a ce a'a wannan bai yi ba, a'a wannan ba magana bace. Duk salatin da yake nuna girma, in dai magana take nuna girma ne, to ka ɗora manzo Allah gaskiya ne, ba komai. Don in wannan ne, wannan salatin da ake to ai sai ka ce ma laifi ne. Dangote, zan maimaita, Dangote yanzu sai ka samu wani mai sai da fiya wota, sai ka ce Dangote Allah ya ba kuɗi irin wani, to kaga sai da ya dare ka, ba zai ce ma, ba zai ma ji haushi ba, saboda ya san to ko dai baka san kuɗi ko kuma baka da hankali. Ehe, to dole ne ka iya gane cewa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya da bambanci a gurin kowa. Shi saka ji Allah ce la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Dukkanin abin da Allah zai mai sai da ya keɓe, ya cire iya abin da zai cirewa. Duk wani abu wanda yake kawo dan wani gani gani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da Allah ya cire. Kuma shi kadai ne lehinsa babu tuba. ‘Yan mutum yawa manzo Allah wani abu na ƙasu a gurin shi, to a ko ya tuba sai an kashe shi, ko da mutum ya tuba. Shi yasa kake ganin ashe a irin shekarar bana da aka yi ta bala'in da gaba ɗaya ya cancanci ma a shahe mu doron ƙasa gaba ɗaya, irin kalmomin da mutane da ƙimarsu suna ganin har malamai ne suke danganta manzon Allah irin wannan shekarun. To wannan abu ne wanda ko mutum ya tuba sai an kashe shi, ko mutum ya tuba sai an kashe shi. Kuma malamanmu suna faɗi har yanzu a shafa dukkanin abu, ko da irin su surorin da suka zo, irin su Abasa, irin su wala wawajadaka dalan, irin su ga sunan ayoyi wanda suke nuna suke dan bambancin fasara a gurin wasu mutane. To ko su fa in zaka faɗa sai ka tabbatar ya imaninka yake, ya soyayya kake da manzon Allah, sannan ka fassara gurin. Sayyidina Umar ya taba jin wani bawan Allah a lokacin shi, kullum ya zo sallah ba su da ke karanta sai Abasa wa tawalla kullum. Ya a Sayyidina Umar sai fahimci, shin shi wannan bai da wata sura, duk Alƙur'ani sura 114 har da ita, amma bai da wata sura sai Abasa ko da yaushe? Sai ce a kamo shi a zane shi, munafiki ne. Saboda surar farko kamar tana ga fassara ta baki, kamar tana dan nuna dan wani abu. Ka kallafa Alƙur'ani bai ke karantawa, a sai dai ka karanta ka wuce. Haka ko a yanzu sai ga mutum ya aikata wani abu a waya, sai mutum ya maka sharing. Sai di Bashir yake cewa in mutum kuma ya ji Umar Sani Fage shi ma yake cewa ka wa mutum ka yin fodin wai ga wani ya zagi manzo Allah wal ya zuba ko ga ya a kai ma kayi lahi, saboda da kai aka yada wannan mugun abun. Ana yana zuwa a wayanka, magana ka tura wani bata mata so ba. Amma yanzu har kafe kyamara suka yi suna, ba ina ne masu aikatawa ba, a'a, daga mutanenmu suna aikata, ai ga ya ce kaza, ga ya ce bai son ceton ma'aiki, ga ya ce a wannan maganar kaska ma ka haska mutane kanana ta, shi ma laifi ne, saboda ana magana akan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Ka ba da labari wani ya zo ya yi kaza, ba da labari akan haka shi ma laifi ne. Sai in karatu ne ake yi, ka karanta shaf kawai ka wuce, amma ba ka zo kai ta nana ta maganar ba, a kamar kana jin daɗin abin da aka aikata kenan. Ko babanka ka zo kana ba laban ba wai wani ya haɗu kai ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, a ai kawai baba wani ya zage ka in har ta kama, amma ba da lafazin da ya faɗa ka ce ka faɗa ba, shi ma zagi ne. A Shaf Shaf Ibrahim Sani radiyallahu ta'ala anhu, ɗaya daga cikin ɗaliban sai ke cewa shi in ka zo ka ce mai wani ya zage ka da kaza da kaza, ya ce shi abin da ka ɗauka kai ne ka zage, saboda mi yanzu lafazin a bakinka yake ji ba a bakin wanda ya zage shi ba. In ka fahimci wannan, to ashe a gurin ma'aiki a faɗi abu ka zo ka nanata ka nanata an yi kaza, shi ma laifi ne. Dukkanin abin da shahi manzon Allah dole mu yi taka tsantsan da shi, ko mai ne, ba don komai ba, don ka fita da imaninka. Ba wahala kai tsaye za ka rasa imani. Kana kallon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce abu ne na manzon Allah, ba su kula ba wai kowane ne, ko da iyayensu ne, kowaye kowaye, in dai wannan annabi zai taɓa, to Allah ba za su daga kafa ba. Haka shi ma Allah ba zai daga kafa. Duk abin da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah baya daga kafa. Ko mu'amalar da yake da manzon Allah mu'amala ce wadda ta fi ƙarfin hankalin mai hankali. Ga wannan kisar ba za mu iya cika mu karkare bayan ta duka duka, sai dai mu yi shafshaf kawai daga saboda ƙarancin ilimi. Akar maka mu je gaba.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Alqur'ani ka ce ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, haka ne ko?
نعم.
Wai mi gaba?
أن ينزل عليكم
Ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin an yunzala alaikum min khairin, ya ce min rahmatihi.
من خير
Yake cewa ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi wala mushrikina.
ولا المشركين.
A Alqur'ani Allah yake ce ma mutane Ahlul kitabi wala mushrikina ko wal mushrikina, duk wanda ya faɗa dukkanin su, ma yawaddu allazina kafaru, su kafirai ba sa buƙatar duk wani abu wanda yanzu an yi nazzala min abin da Allah zo da shi daga Alqur'ani, tun abin da yake sako annabi Muhammad shine Alqur'ani, wanda aka ce minkum wa da gare ku ko min kairin na alkhairi da gare ku. A duk wani abu wanda ya zo ba sa so a ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi kowa, a ce wannan da Yahudawa ke. To ko yanzu kai ma kake jin cewa lalle annabi daidai yake da kowa, in dai kai itikadi aka to la kafiri kake ko kai waye. In ka ce ina hujja, sai ka kalla duka kafiran suna kafirce masu annabawansu duka, dukkaninsu ba fa suna ce kafirce ma annabawa akan komai sai dai kalma ɗaya: ma naraka illa basharun misluna. Mu ai ba wani abu muke gani ba sai dai mutum kake irin mu. To wannan kalmar tun daga annabi Nuhu, annabi waye, annabi waye, annabi waye, ai sai ka ɗauki mutum irin ka daidai da kai shine in yi abu ka ce a'a mista, tun ai in gaskiya ne mista ni ban yi ba. Amma in kai da mutum ya yi ka, to dole zai iya abin da ka saboda dama akwai fifiko. Suna ma naraka illa basharun misluna. Dukkanin wanda ya kafirce manzon Allah, a'a, sai ya kafirce mu annabi ne saboda yana ganin annabi irin shi ne. To in wa'ancan sun kafirta akan haka, to wa'anda su ma yanzu suka ɗauki wannan, kaga ai ba canza take yi ba. Duk mutum ya ɗauki annabi kalar shi daidai yake da shi, to wallahi kafiri ne kowaye shi. Ko da ayan take cewa qul inna ma ana basharun mislukum, wai aya tana faɗin cewa a'a, shi ka gaya musu ni mutum ne irin ku. Malamai ittifaqan sun ce wannan aya ba ta sauka akan musulmai ba, ta sauka akan kafirai. Shi kuma dole ko dan makaranta, malamin makaranta, malamin duk wanda ya karatu a primary ko a primary da nursery ya san ana haka. Za a ga mutum in malamin makarantar primary ne, ya shekara 30 ko 40 ko 50 da gemunsa, ya tara 'yan yara 'yan shekara 5, 'yan shekara 6, sai kaga ya riƙa hannunsu ana waya waya haka ko ana langa, an tashi break yana musu wasa. Shi yanzu ba wai yana musu wasa akan ya koma yaro ba, a ya sauko da shekarun shi ne da hankalin shi da komai, sai ya koma daidai da su saboda a yi wasa, a yi waya-waya, a yi langa, a yi komai saboda domin. Amma abin da yake so gare su, a shi target ɗin shi hankalinsu ya koma ga karatu. In an tashi karatu, kila in ba da wannan wasan ba yaron ba zai zo ba. A zo ana buga ƙwallo da ɗan shekara 60 da 'yan shekara 5 5 ko 6 6 yana koya musu. To amma in yayi amfani da shekarun shi, ai ba za su yi karatu ba, ba za kuma su yi mu'amala da shi ba. Amma sai manzon Allah yake ce musu a qul inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku. Kafirai kenan, ba musulmai ba. Amma a wannan ayat malamai suka ce ai ku wannan ayat ta tabbatar da cewa kuma ba saboda ce yuha ilayya, amma ni ane min wahayi. Ashe tunda ana mai wahayi, kaga ba mutum ne irin ka ba. Shine sa shi a gurin Allah subhanahu wataala maganan manzon Allah magana ce ta daban, wadda in za ka yi tare da kunya da ladabi da dukkanin girman da ka sani kana da shi wanda za ka bashi, ka tattaro sannan ka faɗi. Wannan shi yasa aka ce Imam Malik ya samu ilimi na ban mamaki tsakanin shi da sauran wanda ba shi ba. Lokacin in zai je makaranta, mamar shi za ta yi mishi wanka, ta sa mai fararen kaya masu kyau, ta mai ruwan, ta sai sa mai turare, ta ce je saurari karatun manzo Allah, ma'ana ya zai saurari hadisai. To sai da ya kasance kuma wannan hadisin da kaji ana tunkawai Sahihul Bukhari, a ɗalibin ɗalibin Imam Malik ne ya samu karatu har na ban mamaki a lokacin rayuwarsa, kuma bai je ko ina karatu, iyakacin shi nan Madina, saboda girmamawa. Kuma ko yanzu in dai ka girmama abu, Allah zai girmama ka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne na daban wanda a gurin Allah baya da buƙata a ce maka wane ne shi.
Duk abin da Allah ya mai, ya bambanta shi da na kowa. ‘Ya'ya ne, an bambanta mai. Zaman gida ne, mahaifar shi ne, an bambanta mai. A'a, rayuwar shi ce, an bambanta mai. Littafin shi ne, an bambanta mai. Sahabban shi ne, an bambanta mai. Duk komai wanda an nashi sai ka samu yana da bambanci da wanda ba nashi ba. Wannan ya isa ya fahimtar da kai akan cewa shi hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na daban ne. Ashe ba sai ka an zo ba a gurin mai hankali a ce wai nan ka bi manzo Allah ba. Ƙarke dai hankali Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Wani malami yake cewa a cikin Alƙur'ani a ba ayar da take da wahalar ganewa irin wannan ayat. Yace kuma ba aya take nuna girman ma'aiki. Yace duk Alƙur'ani suna da yana girman ma'aiki yake nunawa, amma dai wani irin girma na ban mamaki to ba kamar wannan ayat. Yace Allah ne ho ya ce ba ma magana cewa ka so ma'aiki ba, ka yi komai ba, a'a, in dai kuna son Allah, qul in kuntum tuhibbuna, in dai Allah kuke so, ka gaya musu, in dai Allah suke so to su bi ka kawai. Muna yawan muga misali, muka ce ko yanzu a gurin wanda ya kowa kuɗi a Najeriya, sai ya ce manajojin shi gaba ɗaya, yake ce musu, yau dukkaninku kun ga wannan ƴata ce, misali kamar yanzu Aliko Dangote a yaya mata wanda ya sa su a kamfanin shi, sai ce wannan yarinyar da kuka gani, duk wanda yake so in yi mai abin da yake so, duk wanda yake so in bambanta da kowa, to ya bi ta. To kaga ko in dai har zai ce haka, ashe kai ba sai an gaya ma tsananin soyayyar da a tsakanin shi da ita ba, baka buƙata a gaya ma wannan. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai kuna ƙarya kuna son Allah, suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, to in dai kuna son Allah to ku bi ni, in kuka bi shine yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku. Lokaci ku kusura. In dai kuna son Allah to ku bi ni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana nuna mana girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna ƙara damu ajin saboda lokaci, mutane su iya gane cewa azumi na wannan 10 ɗin na farko to tana gadda ƙarewa, kuma ita ce wadda ake gafara a gurinta. Muna yawan cewa ba wani abu sa Allah ya saukar da istighfari ba, kamar wanka ne, ka yi wanka, ka fesa turare, ka sa kayanka masu kyau, za ka je gurin babban mutum. To kuma an ka sani ne, ko yanzu aka ce ana taro na manyan mutane, sai ka tafi ba da kaya masu kyau ba, ko an aje ma kujera tsakan mutane an ce ka zauna, kai da kanka za ka koma gehi saboda mi? A'a, shigarka ba ta yi daidai da wurin zaman wannan wurin ba. To amma in ka sa kayanka masu kyau, ka yi wanka, ka sa kayanka mafi kyau, ka tafi, to sai a ga wurin da a da baka saka zauna, za a jawo ka a ce ka zo ka zauna. To a matsayin istighfari kenan. To kuma ba za ka taɓa zuwa wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai kana da istighfari, kayi wanka, kayi komai. Shi yasa kaga aka raba azumin gida uku. 10 ɗin farko gafara, ma'ana istighfari akan zunubanka. 10 ɗin biyu rahama, dama shi manzo Allah ake zuwa gurin rahmatul alamina. 10 ɗin ƙarshe in tawa a gurin da wuta, ma'ana an je inda Allah kenan. To wannan 10 ɗin kada mu bari ta ƙare mutum bai abin da Allah zai gafarta mishi ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na faɗan hadisin da ya zo taka munbari aka ya ce amin, na biyu ya ce amin, na uku ya ce amin. Da sai na Umar yake tambaye shi, yake cewa ai Jibrilu ne yake ce min duk wanda azumi watan Ramadan ya fita har ya ƙare bai yi abin da ake gafarta mishi ba, da mutumin da ya girma da iyayen shi bai yi abin da za ku ce Allah shi mishi albarka ba, da mutumin da ya ji an ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai ce sallallahu alaihi wasallam, to dukkanin su kowanne in ya shiga wuta ya tafi da nisa. To kaga ashe kada mu yi wasa da wannan 10 ɗin na farko da na gaba da duka masu zuwa dai. Allah ya kyautata ayyukanmu, ya sa mushi albarka, ya ƙara mana imani a zukatanmu da rayuwarmu gaba ɗaya, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wannan ibada, kuma ya sa ko da watan na Ramadan ya fita mu ci gaba da aikin da'a da biyayya a gurin Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa, ya inganta rayuwarmu, duk wani kunci da masoyi manzo Allah yake ciki Allah ya fitar da shi. Akwai shehin mu Chef Sani Khalifa, Allah ya jarrace dama shi dan adam shina da wannan. Manzo Allah ya ce al-anbiya ashaddul anbiya, ashaddul bala al-anbiya ko summa al-amsalu fal amsalu fal amsalu. Ma'ana masoyin Allah shi Allah ya hijarabawa. Kaka ga Allah ya jarrace ba Allah ka ce ai da na Allah ne, Allah bai zai kashe mai yaya ba, da na Allah ne Allah, dukkanin su Ba dukkanin jaraba da aka wa ɗan adam ba wanda ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tare da Allah ya san shi akan kowa. Ƴaƴansa dai duka ka gani, ya tashi tun yana yaro, mamar ba ta nan, mahaifin ma ba a same shi a duniya ba, wanda ya riƙa shi a shekara 8 shi ma ya rasu. Khadija radiyallahu ta'ala anha ya aure ta, suna ma'ana tana kulawa ta hanyar dai a zahiri, ita ma Allah ya ɗauke. Ƴaƴan da aka haifa suka rinka rasuwa, garin da ya tashi aka ce ya bashi, ga sunan dai abubuwa kala kala na izaya, amma wa cikin Allah ya san shi akan kowa. To kaga don Allah ya jarabce shi, ba wai Allah ba ya san yadda zai yi ko kama shi ka ai ba, ba wai Allah bai san yadda yake ko an kama shi ya fito ba. A'a, a gurin sufaye ana samun taraki ne ta wannan hanya. Akwai kujerar da Allah ya wa bawa wadda a ƙa'ida a can ma'ana mastalis Allah ya ce sai wani ya hau kujera kaza. To amma saboda cuɗanyuya da wasu mutane, aikin yau a yi sama, yau a yi ƙasa, yau a yi sama, yau a yi ƙasa, to sai Allah ya ɗauko ta jarabawa wa mutum domin ta yi replacing ɗin aikin shi ya kai ga wannan kujerar, wadda in an ta aikin ba za ka shi sa za ka gani duk musulmi sai Allah ya jarabce shi, ko ba komai, ko a gidanka ne, ko a makwabta, ko a sai a'a, ana wa mutum haka din ya samu matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. To muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan jaraba da Allah ya mai gaba da Allah ya samu canye ta gaba ɗaya, kuma Allah ya fito da shi cikin sauƙi da salama ba tare da cutar da shi ko ta kowane janibi ba. Kuma wanda suka yi mishi haka, kamar yanda barista yake faɗa, barista ɗan almajiri, to shi ma dai Allah ya mai duk wanda mishi wannan, to shi ma Allah ya mai irin abin da ya yi mishi. Kowane ne wannan kan ba mu daga kafa, kowane duk wanda ya neme kunyatar da shi ya sa shi, to Allah yana kallon shi, Allah shi mishi wannan abun. Ko muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Annabi Muhammad shine komai da komai. Duk abin da ba nashi ba, ba nashi ba ne. Duk abin da ka gani ka samu ta hanyar Annabi Muhammad ne. Abin da ka rasa, ka rasa shi ta hanyar shi ne. In ka ci riba, ka samu ta hanyar shi ne. In ka faɗi, ka faɗi ta hanyar shi ne. Yake cewa ja'altuka ya khairal alami sakira, ƙarshe da yake cewa duka fai ka riful khalqi durran wa kusrahum wa ghayruka lan yarhu ladayhi makira. A gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zaka samu riba duk da ka samu, kuma zaka faɗi faɗi da duk kaji. To don haka muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da shi, kuma ba shi kaɗai ba, dukkanin malam suke da wani kunci ko ne iri da marasa lahiya na gida na asibiti, Allah ya ba su lahiya gaba ɗaya, alhurma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambaya ko babu? To ya Allah. Wai har tun sannan ko? Akwai kuma wasu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kusan shekara 2 ne a gani ko, wanda tun dai ana jin har ba a jin ɗure su, Allah shi dai san halin da suke. To Ubangiji Allah ya kuɓutar da su in suna raye, in kuma Allah ya karɓe su, Allah ya kyautata zaman shi da su, ya kusanta su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ba su kaɗai ba, duk wanda yake da wata matsala masoyi Annabi Muhammad, Allah ka kuɓutar da shi, kowane iri ne, ko mun sani ko mun sani ba. Dukkan ma da wasu bukatu da wanda za mu iya faɗa da wanda ba za mu iya faɗa ba, to Allah shi muna hiye da yanda muke so, duk matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya addu'a mu tashi. Baki ashe akwai wannan.
اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.